Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Nukuta mu ta yau, ko in ce topic wanda za mu yi magana a yau, shine wato annamima. Annamima, in nace annamima, ina nufin munafurci. Ina nufin munafurci. Yan uwa, munafurci muguwar ɗabi'a ce wanda tana kaiwa har ta fitar da mutum daga musulunci. Munafurci yakan sa ɗan adam ya rusa imanin sama baki ɗaya. Shi ya sanya za ka ga babu wata aya a cikin Alƙur'ani, ayoyi guda 114 ɗin nan, babu wata sura da za ka shiga ka fita ba a yi maganar munafiki ba. Ko dai a kira sunansa munafiƙun ƙarara, ko kuma a kirawo wasu ɗabi'u irin ɗabi'un munafikin da kuma faɗin sakamakonsu. Saboda illar munafurci, saboda illar munafurci, yan uwa, fa har sura guda Allah ya a cikin Alƙur'ani ya sa mata Suratul Munafiquna, suran munafikai tsantsa Allah ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani. Sannan idan muka kalli Suratul Tauba, kusan a kaso uku in ka kasa Suratul Tauba, kaso biyu tsantsa tana magana akan munafukai ne da sakamakon da za a yi musu. Sannan in ka kalli Suratul Anfali, ita ma bayani take da dama akan munafukai, musamman a yaƙe-yaƙe da aka yi, musamman yaƙin Badar, da irin munafurci da aka samu da abubuwa da haka. ‘Yan uwana, munafurci muguwar ɗabi'a ce. Shi yasa zaka ga Allah Ta'ala a Ƙur'ani yake cewa: "Innal munafiqina humul kadhibuna." Lallai su munafukai maƙaryata ne. Wani gurin ya ce munafukai kafirai ne. Lallai dukkanin kafiri munafiki ne, kuma duk munafiki ba za ka rasa shi da ɗabi'a kafircewa wasu ayoyin Allah ko wasu shari'o'i na Allah ba. Da haka sai zama in dai mutum ya zama tsantsar munafiki, wannan kasla ɗin gaba ɗaya sun tabbata a kansa guda huɗu, wanda hadisi ya zo da su cewa a arba'u man kunna fihi, wato abu guda huɗu duk wanda wato suka kasance a cikin ɗabi'unsa, kana munafiqan khalisan, ya kasance munafiki ne tataccen munafiki, kuma irin munafurcin da yake fitar da mutum daga musulunci. To da haka yan uwana, annabimanci, munafurci, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bayyana cewa azabar da za a yi wa munafiki ta fi azabar da za a yi wa kafiri. Dan Allah ya ce: "Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari." Munafikai da su za a fara zubawa a cikin wuta, da su za a fara shimfiɗar wuta kafin a zo a zuba kafirai ɗin ma, saboda tsabar illan munafurci. ‘Yan uwa, munafiki yana daga cikin illarsa shine ba shi da gwani. Munafiki ba shi da gwani, yana daga cikin illar munafiki a cikin al'umma. Kai da yake ɗauko munafurcin wane ya kai, kai ma zai ɗau munafurcin kai kai wani. Duk ran da kaga mutum yana kawo maka munafurcin mutane, to kai ma a daidai lokacin da yake kawo munafurcin mutane, kai ma yana kai munafurcin ka gurin wani. Isa manzala ya ce munafiki ba shi da gwani. Shi yasa gaba ɗaya ba a amincewa munafiki. Daga cikin ɗabi'ar munafiki, yan uwa, akwai wata hikaya da ake kawowa. Hikayar wani mutum ne, lokacin ana sai da bayi, sai je ya shiga kasuwar bayi zai sai wani bawa. Yana neman bawa zai siya, irin attajiri ne mai kuɗi. Kawai sai ya shiga kasuwa yana cewa shi bawa yake so, mai siffa kaza, mai kaza kaza, ƙaƙƙarfa, wanda yake son zai riƙa masa aikace aikace, zai kaza kaza. Kawai sai wani a cikin masu sai da bayi sai ya ce: "Kai, gaskiyar lamari akwai wani, amma matsalarsa ɗaya ce. Duk sharɗanka da kake so ya cika, illa annahu namam, kawai sai dai illarsa ɗaya, munafiki ne." Sai wannan mai kuɗi ya ce: "To ina ruwana da munafurcinsa?" Ya je kawai ya siye shi. Yana siyansa ya kai shi gida. Yana kai shi gida, ya je ya kai wa matarsa, ya ce: "To ga bawa na siyo, don haka a ba shi guri ya zauna. Ga daga cikin abin da nake so ya mun a gida, ya riƙa mun aiki kaza, ya riƙa mun aiki kaza, ya riƙa mun aiki kaza." To ana zaune, wannan ɗan kasuwa yana fita ƙasashe, gurare, garurruka, kasuwancinsa na tijara. Wata rana sai ya ji matar gidan, uwar gijiyarsa kenan, tana cewa ita wannan abin da Alhaji yake yi, wannan abin yana damunta ita. Wallahi ya za a yi mutum ya rinka fita ya barta ya daɗe bai dawo ba? Ta rinka irin kamar ƙorafi. Yana ji sai ya ce: "Ai kwa dama ina son in yi miki wani jawabi."
Ina son in yi miki wani jawabi saboda amma ina jin tsoro. Sai ta ce, yi mun jawabi mana, menene? Sai ya ce, ai wallahi wato dama Alhaji da kike gani wannan tafiye-tafiyen da yake yi, bari in gaya miki, daɗewar da kika ga yayi, ai kishiya zai miki. Ai ya gama tsarawa tsaf, in ya je gurin wata yake zuwa fira, ana nan ma an yi magana kawai ɗaura mai aure za a yi da wata. Haba, hankalin wannan matar ba sai ya tashi ba. Sai ta ce, to yanzu subhanallah ya zan yi? Sai ta ce, a'a, ni ina da hanyar da za a bi. In dai kin cika wasu sharuɗa da zan gaya miki, ni ina da hanyar da ba za a yi wannan auren ba. Sai ta ce, menene hanyar da za a bi? Sai wannan munafikin ya ce, idan Alhaji ya dawo, ki yanko gashin, wato gashin ƙasan haɓarsa na gemunsa na haɓa na ƙasa wajen maƙogwaro, ki yanko min wannan gashin ki kawo min, ni ko za a je a yi abin da Alhaji wannan auren ba zai yiwu ba. Ta ce, to an gama. Bayan haka kawai sai wannan attajiri ya dawo. Yana shigowa gida ta zo ta yi masa barka da zuwa, aka yi masa dukkanin wato tarafa da ya kamata mace ta yi wa miji. To can kuma kawai sai wannan munafikin bawan sai ya ja gefe ya ce, Alhaji, dama na zo ina so in maka wani jawabi ne. Ka san ni ina cikin bauta, cikin halin kunci da matsaloli ka siyo ni, kuma ni tunda na zo gidan nan ina jin daɗi saboda kyautata da kake mun. To da haka ni ba zan yadda a kashe ka ba. Ya ce, a kashe ni? Waye zai kashe ni? Ya ce, ai uwar gida tana nan ta tsara yau ɗin nan sai ta yanka ka yadda ake yanka rago. Ya ce, ni ɗin? Ya ce, a'a, za ka yadda da ni, amma idan in na gaya maka wani tsari in kai za ka kama ta. Ya ce, me tsarin? Ya ce, in za ka kwanta yau kar ka yi bacci, yau ka yi baccin zomo, kai lamo, wato kamar bacci kake, to za ka ga ta zo. To shi kuma a wancan lokacin ya riga ya gaya mata cewa ta ce ta ya za ta yi ta yanko, ya ce ki samu aska, in yi bacci kawai sai ki samu, tunda matarsa ce kina kwance kusa da shi sai ki dan yanko. Shi kuma ya gaya masa cewa za ta yanka ka kuma da aska. Kawai sai irin baccin nan na lamo, irin baccin zomo. Can kawai sai uwar gidan nan kawai ta zo ta kwanta kusa da shi, kawai sai ga ta zaro aska, tana tunanin yayi bacci ne, kawai sai ta haka za ta yanko wannan gashin. Kawai sai ya carab sai ya riƙe hannunta. Yana riƙe hannunta sai ya fara cewa, ashe kashe ni zaki? Ashe abin da wannan bawan nawa ke gaya min gaskiya ne? To kafin ki kashe ni, ni bari in fara kashe ki. Kawai yana kama sai ya ƙwace wannan aska, kawai shi sai ya yanka ta. Wannan bawan yana jin cewa fa wannan attajirin ya yanka matan nan tasa, kawai sai maza ya garza ya tafi danginta ya ce gashi nan wai saboda zai ƙara aure ta ce ba zai yiwu ba, tana rigima da shi, ya kashe ta. Kawai sai suka ɗebo makamai suka ce wallahi ba za su yadda ba sai sun ɗau fansan jinin yarsu. Can da ya je ya haɗa wannan wutar kuma sai ya tafi danginsa sai ya ce ai gashi nan ta je ta kashe kanta saboda kishi, ta ji labarin zai aure, ta zo ta kashe kanta, sun ce shi ya kashe ta, sun ɗauko makamai gashi can za su je su kashe muku ɗa. Ya je ya gaya wa danginsa. Ƙarshe su ma suka ɗebo makamai da aka rinka buga yaƙi. Yaƙin nan sai da aka yi shekara 40 ana yaƙi saboda illa da musifar mugunya ta munafiki. To da ka ɗan uwa ka kiyayi munafiki kuma ka kiyayi ɗabi'ar munafurci. Shi yasa Allah ya ce munafukai da su ake shimfiɗar wuta kafin a zuba ma kafirai saboda munin munafurci. Kuma Allah ya ce ɗabi'ar munafiki shine muzabzabi na baina zalika, la ilaha ula wa la ilaha ula. Shine munafiki ya tazabzuf, ma'ana yana kai kawo ne tsakanin tarafai ne, yana ya ɗauki magana waɗannan ya kai wa waɗannan, ya ɗauki magana waɗannan ya kai wa waɗannan, kamar yadda muka ba da wannan yar takaitacce hikaya ta wannan munafiki. To duk munafiki abin da yake tsakanin al'umma kenan, ya haɗa rigima, ya haɗa faɗa, ya ɓata tsakanin al'umma, ya rusa mutuncin masu mutunci. Wannan shine shi yasa manzon Allah ingantaccen hadisi ya ce la yadkhulul jannata namamun, a wata ruwaya kuma la yadkhulul jannata qattatun. Duk munafiki baya shiga gidan aljanna. Da haka yan uwa, Allah ka raba mu da ɗabi'ar munafurci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna roƙon Allah da sunayensa tsarkaka da sifofinsa mafiya kamala, Allah ya albarkaci jami'an Maryam Abacha American University da ke Najeriya, Kano, da ke ɗaukan nauyin wannan shiri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.